Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma za mu kawo muku bayani ne a taƙaice na dangane da ire-iren abincin da mutum zai riƙa ci idan yana so ainihin gashin sa ya rinka girma kuma yana yin tsawo, musamman ga 'yan uwa mata, ba sai an yi shafe-shafe ba na mayuka waɗanda suke shari'a ta saba da su. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan shiri kamar haka. Na farko, idan mutum yana so ya sami kyakkyawan gashi da tsayi mai tsayi, to ya rinka mu'amala da ƙwai, wato mutum ya rinka yawan cin ƙwai akai-akai. Wannan zai taimaka matuƙa wajen samar da gashi mai kyau kuma mai tsawo, kuma ya kare shi daga karkaryewar gashin nasa. Sannan kuma abinci kala na biyu wanda idan mutum shi ma yana cin sa, insha Allahu zai samu gashi mai lafiya kuma mai tsawo kuma mai ƙarfi, kuma zai ainihin samu kariya daga zubewar gashi musamman ga mata, shine ya rinka mu'amala da alayyahu. Domin alayyahu yana ƙunshe da waɗansu sinadarai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suka haɗa da iron da vitamin A da kuma vitamin C, wanda suna da matuƙar amfani wajen taimakawa gashi ya yau toho. Sannan abinci kala na uku wanda idan mutum yana ci zai samu kyakkyawan gashi mai tsawo da kuma ainihin kariya daga zubewar gashi shine kifi mai maiko, wato kifi wanda yake da kitse a tare da shi, musamman kamar irin su sukumbiya haka. Domin waɗannan ire-iren kifaye suna ƙunshe da abin da ake ce masa omega 3 fatty acid. Shi kuma wannan omega 3 fatty acid ɗin, wato omega 3 fatty acid, yana da matuƙar muhimmanci shi ma wajen taimakawa ainihin gashi ya yi toho, wato ya girma, da kuma ainihin ƙwarinsa da kuma yawansa. Abinci kala na huɗu wanda idan mutum yana mu'amala da su zai samu kyakkyawan gashi shine wato dankalin mu namu na Hausa. Domin shi dankali shine tushe ko kuma daga gare shi ne ake samun wani sinadari da ake ce masa beta carotene, wanda shi kuma beta carotene jiki yakan iya canja shi ya koma ainihin vitamin A, wanda shi kuma vitamin A yana da matuƙar amfani shi ma wajen ƙarawa gashi kyau da kuma girma, wato ko mu ce da kuma tsawo. Sannan abinci kala na biyar wanda yake ƙarawa gashi tsawo da kuma ainihin kyau shine kamar 'ya'yan itace irin su goruba, irin su kurna, irin su magarya. Domin waɗannan 'ya'yan itatuwa suna ƙunshe da sinadarai kamar su vitamin E, vitamin B da kuma zinc a cikinsu, har ma kuma da ainihin fatty acid wanda muka ce a ainihin akan iya samun sa a cikin irin kifi su sukumbiya. So a waɗannan 'ya'yan itatuna, wato 'ya'yan itace, akan samu irin wannan sinadari wanda shi ma yana da matuƙar amfani kamar yadda muka yi bayani wajen taimakawa gashi ya toho da wuri da kuma ya yi tsawo ya kuma yi baƙi ya kuma yi ƙwari da yawa. Abinci kuma kala na shida wanda yake taimakawa gashi ya yi tsawo da wuri shine wake. Idan mutum yana yin mu'amala da wake, to insha Allahu shi ma gashinsa zai yi tsayi ya kuma yi kyau, musamman ga mata. Muna sake jaddada wannan bayani namu domin mata suna da matuƙar buƙatar a ce suna da yalwataccen gashi. Abinci kala na bakwai wanda yake taimakawa wajen tohowar gashi shine abin da bature yake cewa soya beans, wato waken suya. Waken suya shi ma bincike ya nuna cewa yana taimakawa matuƙa wajen samar da gashi mai tsawo a jikin ɗan adam. Kaga kenan a nan sai mu ce ‘yan uwa a ci gaba da cin awara, domin kuwa za ta taimaka wajen samun gashi yalwatacce. Abinci kala na takwas wanda yake taimakawa matuƙa wajen samun gashi yalwatacce shine nama. Idan mutane suna yin mu'amala da nama, wato suna cin nama a cikin abincinsu, to shi ma yana taimakawa matuƙa sosai wajen samar da kyakkyawan gashi. Naman kuma ya haɗa da abin da suke ce masa jan nama da kuma farin nama.
Don haka masu sauraro, a taƙaice a nan ne muka zo ga ƙarshen wannan ainihin shiri namu, wanda ta cikin sa muka kawo muku bayani dangane da ire-iren abincin da mutum zai riƙa ci idan yana son gashinsa ya rinka tohowa da wuri, musamman ga 'yan uwa mata, sannan kuma ya samu gashi lafiyayye, sannan kuma ya samu kariya daga kakkaryewar gashi. Da fatan za a rinka gwadawa. Wasalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.